Littafin Zaɓin Wa Zan Bi kashi na 15. Kenan hakan na nufin wanda ya turo yana sane? Kamar ta yi mugun faɗuwa, to amma waye shi kuma menene hujjarsa ta yin hakan? Ta sake tambayar kanta, ganin babu amsa ya sa ta yi shiru tana ɗan tunani, zuwa can kuma ta furta, to ko dai yayan Fadila ne? Wannan tunanin da ta yi ya bata damar shiga cikin wayar ta zaƙulo lambar sa haɗe da wanda aka turo mata credit. Mamaki ne ya sake kama ta da ganin irin wannan abu da ya aikata. Kiran da ya shigo wayar nata ya sa ta yi saurin kallon screen. Shi ne dai yake kiranta. A hankali cikin sanyi ta ɗauka, bakinta cike da sallama. Amsa mata aka yi ana mata murmushi mai sanyi. Lumshe idon ta tana sauraron maganar da yake mata. Madam, na ga kiran ki yanzu, hope dai lafiya? Sai da ta yaƙi game da ƙarfin hali ta sami ta fisgo numfashinta daga ƙwacewar da ya yi a hannunta, sannan ta furta, lafiya amma ba ƙalau ba. Ya salam, amma afuwan, ko zan iya sanin me ya samu gimbiyar mata? Ajiyar zuciya ta saki kafin ta magana. Ina tuhumar ka ne da laifin turo min saƙo ba tare da an yi shawara da ni. Tuhuma akan saƙo? Wani saƙo wannan da har yasa ake min wannan tuhumar? Ka fi kowa sani ai tunda kai ka turo. A'a, gaskiya ni ba wani turo saƙo ba, amma ki dai sake duba. Tunda ta sake buɗe tana sauran kai da jin maganar ka san cike take da zolaya. Kamar ya baka turo saƙo ba bayan ni kuma number ka na gani, amma ka ce ba kai ba ne? Eh, ba ni ba ne, kuma ke ma ina son ki yarda. Lalle yayi dai Mrs. Pretending, idan ba kai ba ne waye to? Dariya ya saki sosai jin sunan da ta kira shi da ta. Madam, kin cika abun dariya, ni ne kuma mai pretending ɗin? Eh mana, ai na ga wai wani neman guduwa kake, ka ƙi yarda da kai ne mai saƙon. Madam kenan, ai na faɗa miki ba ni ba ne. A'a, wai to idan ba kai ba ne waye ne? Kamar mai raɗa kuma a hankali ya furta, zuciyata ce. Mamakinsa kawai ta tsaya har bata san sanda ta furta, zuciyarka kuma? Ji tayi an bata amsa. Ƙwarai kuwa, zuciyata tabbas ita ta bani umarnin akan ki, wanda a nan take gangan jikina ta yi na'am da saƙonta. Shi yasa ban yi ƙasa gwiwa ba na hanzarta cikin cika umarnin ta. Shiru tayi tana sauraron sa yanda yake zo mata da tattausan kalamai masu shiga jikin mutum. Gaba ɗaya ji tayi kalamansa sun gama kashe mata jiki, ta kasa kataɓus. Shi ma jin ta yi shiru hakan ya tabbatar masa da tana karɓan saƙonsa. Ci gaba yayi da zuba mata kalamansa, wanda a wannan lokacin Unaisa take jin saukar su a cikin zuciyarta tamkar ruwan narkakkiyar dalma, har sai da ta ji ina ma tana da ƙarfin zuciya da za ta iya cewa ya bar ta haka ta huta, sai dai kash, ko kaɗan ta kasa motsawa bare har ta samu leɓɓanta su yi motsawa har kalamanta su samu damar fita. Dan kansa kuma ya saurara, jin shirun nata yayi yawa, a hankali furta, Hello, hello, kina ji na? Dogon ajiyar zuciya ta sauke, jin haka ya tabbatar masa da duk kalmominsa sun samu shiga yanda ya kamata. A hankali sake ta, shikenan, bari ki huta ko sai wani lokacin kuma. Godiya ta masa sannan suka yi sallama. Ko da ta ajiye wayan, kasa kwakwaran motsi ta yi. A hankali take mai da numfashi da tunanin kalamansa. Wayan ta janyo da niyyar ta siyi data yau dai ta leƙa yanar gizo. Babu ɓata lokaci kuwa ta yi komai duniyar WhatsApp ta shiga. Nan ta tarar da group na school ɗinsu da aka buɗe. Dubawa tayi ta ga wanda ya yi creating nasa da kuma wanda ya yi adding nata. Ganin Fadila ce ya sa ta saki murmushi. Ƙarin abun ma kuma sai ta ɗaure ta da jijiyoyinta kamar ta san za ta iya yunƙurin ficewa don ta danƙara mata admin. Group ɗin babu laifi suna hira. Hakan ta sa ta yanke shawarar zama kawai, saɓanin da da ta yi niyyar ficewa. Sallama ta yi musu suka amsa, a hankali aka fara hira kan makaranta har suka gangara kan exam. Haka suka yi ta hira abun cike da nishaɗi. Ana kuma tambayar juna yadda ake a yanzu. Sosai ta ji daɗin firan. Suna tsaka da hira saƙo ya shigo, bata duba ba saboda jin daɗin hira da suke. Har ta gaji don kanta kuma ta haƙura ta sauka. Sai bayan da ta sauka ne sannan ta kula da saƙonsa. Murmushi ta ganin abun da saƙon ya ƙunsa, tana mamakin yadda yake mu'amalarsa. Kwanaki sun ɗan sake yin nisa, inda cikin ƙanƙanin lokaci Unaisa ta yi sabo da yayan ƙanwar tata. Dama ita kanta ƙawar sai da ma ita kanta ƙawar tata, sai dai har yanzu tun haɗuwarsu da suka yi a ranar final exam sai ba su sake haɗuwa ba. Kamar da wasa kiransa ya shigo wayarta, sai da ta saki murmushi sannan ta yi saurin ɗauka kiran nasa. Shi ma da murmushi ya amsa sallamar ta. Hira sosai suka yi saboda tuni ya gama fahimtar ta, kuma ita ma an yi sa'a sosai ta fahimce shi. Cike da zolaya yake mata magana inda yake faɗin, Madam, idan na ce miki gani a gidanku yanzu ya zaki ji? Dariya ta saki tana faɗin, haba, sai ka ce a mafarki. To ta yamma za ka zo bayan baka san gidanmu ba, ba kuma ni ban baka address ba. Madam kenan, baki san cewa duk abin da mutum ke so yana tare da shi ba ne?
Eh, na sani mana, amma ai hakan ba yana nufin ka san gidanmu ba ko? Shikenan, ina son ki zuba ido. Na tabbatar miki ba za ki san lokacin da zan zo ba, sai dai lokacin da zan zo ba, sai dai kawai ki ji na ce miki gani ba kuma tare da tambayan ki address ba. Dariya ta yi masa tana sauka ƙasa tana faɗin, ai kuwa duk ranar da ka zo gidanmu na tabbatar zan baka lambar yabo mafi girma. Da gaske kike? Ƙwarai kuwa, na tabbatar maka da haka. Ji ta an warce wayar a fusace. Ta juya ta ga ko waye mai wannan ɗanyen aikin. Gani ta ya katse kiran haɗe da kashe wayan gaba ɗaya. Baki buɗe take kallonsa da mamaki don ta manta rabon da wani abu ya shiga tsakaninsu. Sake kallonsa ta yi a matuƙar mamakance, sam ta kasa magana bare har ta yunƙurin ƙwace wayanta. Juyawa ya yi zai bar wajen, ta yi saurin kallon, "Malam, menene hakan kuma?" Waiwayonta ya kalle ta sannan ya cigaba da tafiya. "Malam, ka bani waya na mana, ta yaya za ka karɓe min abu kuma ka wani tafi min da shi? Kai ka siya min yadda za ka karɓa?" Juyowa yana gaba ɗayansa ya kalle ta. "Wai kina nufin wayan ki kike magana kai? To da me nake nufi idan ba shi ba? Ko kuwa akwai wani abu nawa ne a hannunka bayan shi? Ok, zo ki karɓa. Ai na manta ba ni na siya miki ba kuma na amsa." Harara ta saka masa tana nufar inda yake. Dab da za ta ƙaraso ta ji ƙarar faɗuwar abu. Fashewar gilas ya sa ta ɗaga kanta tana kallon gurin da abun ya faɗo. Gabanta ne mummunar faɗuwa ganin irin ta'adin da aka yi, haka ya sa ta yi saurin jan birki ta tsaya cak a gun, zuciyarta da mugun mamaki abin da ya aikata. Wayar da ta gani a yashi a ƙasa ta yi watsi-watsi, alatsi ne komai ya fice ya yi nasa waje. Kanta take ta girgizawa tana bin sassan gangan jikin wayan nata da ke tarwatse da kallo, ranta ko idan ya yi miliyon ya gama ɓaci. A fusace ta ɗago kanta tana bin sa da kallon tsana. "Ayya madam, ki yi haƙuri, kin ga yadda tsautsayi ya faɗa kan wayar da ba ni na siya ba." Sake kallon sai fuskar ta a cunkushe har lokacin. Ƙarin abin haushi ma yanda bayan ya mata ta'adi kuma yake binta da irin wannan maganar. Kenan hakan ya gwada yana sane ya mata haka ko kuwa dan kawai ya musguna mata? Dariya ta ga yana mata haɗe da mata gwalo. Ƙara fusata ta yi da abin da yake mata, wato ma so yake ta tanka masa. Kwafa ta yi ta kawai ba tare da ta kula shi ba, ta shiga tattara fasasshen wayan. Sim ɗinta ta zare a ciki sannan ta hankali ta juya ta bar wajen. "Hi madam, ki sorry fa kin ji, kada a hukunta ni akan na fasa abun da ban siya ba." Dakatawa ita da tafiyar da take har ya gama faɗan abun da ransa ke so. Saurin barin gurin ta yi, zuciyar ta tunanin abun da za ta masa ta wuce. Yanzu shi kenan ya cuce ta, haka za a yi ta neman ta ba za a same ta ba. Ƙarin takaicin kuma yanda ya katse mata kiran da aka yi mata, hawayen da ya taho ta yi saurin gogewa. A fusace ta sake ficewa ta yi ƙasa. Kicin ta shiga tana dube-dube. Housemaid da suke kula da al'amuran da suka shafi kicin sai tambayar ta suke ko tana buƙatar wani abu ne. Kai ta girgiza tana faɗin, "No, plate nake so da ruwa a cup." "To madam." Miƙo mata aka yi, zuciyarta har lokacin sai tafasa take. Da sauri ta karɓa ta fice a kicin. Sama ta koma a hankali ta nufi ƙaramin dustbin da ke gefen ɗakinta. Ɗaukar sa ta yi ta shige ɗakin, zazzage shi ta yi a ƙasa, kasancewa babu wani datti sosai a ciki sai fasasshen wayar da ta zuba a tattara ta zuba su a saman plate. Sauran plate ɗin ta yi da cup ɗin ta fice. Da sauri take tafiya ba tare da tana tantance take takawa ba. Side ɗinsa ta buɗe ƙofar ta shiga ba tare da ta ko damu da masa sallama ba. Yana kwance ya ji an buɗe ƙofar an shigo. Ɗagowa ya bi da kallo har ta ƙaraso a gabansa ta cire masa plate ɗin da cup tana wuce. Plate ɗin ya bi da kallo sannan ya kalle tana girgiza mata kai alamun tambaya. "Ka ci mana, kawo maka na yi fa, ina ganin hakan shine abu na ƙarshe da zai sa ka farin ciki ko kuwa? Duk da na san saboda ka ƙuntata min shi ya sa kake min haka, ba kawai ka ci ka daina kallo na kamar haka. Baki da hankali ne kan za ka iya kira da duk sunan da ka so, amma ka sani idan har abin da kake min akwai zalunci a ciki, Allah yana kallo kuma zai saka. Tsaya daka mata zai magana, ita ma ta buga masa nata. "Ya isa, ya isa haka, ina son da yau ka fita a sabgata. Karo na ƙarshe zan maka magana akan haka, idan ba haka kuwa komai zai iya faruwa ko ƙwarai kuwa. Kuma a wannan karon ka tabbata ba zan lamunci faɗuwa ba, ka gane ko?" Cike da tsawa take magana. Tana gama faɗa ta juya za ta bar wajen, hannunta ya kamo a fusace ta waigo tana huci. Ko kafin ya kai ga magana tuni ta shaƙe shi da mari. Kada ka kuskura ka ƙara riƙe hannu malam, ka gane ko? Shiru yayi da mugun mamakin da aka har haka ta faru tsakaninsu. Maganganunta ta shiga amai masa masu kaushin ji, bare iya haƙuri ba ya buga tebul ɗin gabansa cike da fushi. "Ke, ki maida hankalinki jikinki, kar ki kuskura hauka ya sa ki nemi zagina. Idan an zage ka me za ka yi? Za ka tsire ni ne ranar ko dafawa za ka yi? Dalla fice min a nan, banza ku jaka kawai." Murmushi ta saki mai ciwo tana kallon sa kanta tana kallon kanta kana ta furta, "Ba za taɓa canjawa ba, ba za ka taɓa canjawa ba, wallahi na tsane ka."
Huci ya shiga ji kalaman da ta jefe shi da shi, ko kafin ya yi wani abu tuni har ta fice. Girgiza kai yayi cike da jin haushin kansa da har ya bari 'yar yarinya irin wannan ta iya kallon tsabar idanunsa ta fidda wani ta shara masa mari, amma babu komai, da sannu zai fanshi abin da ta yi masa. A fili ya furta, akwai sauran lokaci. Tana fita sama ta yi direct tana toshe bakinta saboda kukan da ta yi mata. Toilet ta shiga ta kulle kanta, nan ta rage kukanta. Tana cikin kuka ta tuno da wani abu. Saurin miƙewa ta yi ta wanke fuska, a fili ta shiga magana da kanta ta cikin mirror. Bai kamata na yi kuka ba tunda na rama abin da ya min. Kin ga Unesa, kawai ki share shi, duk wani abu da zai miki kar ki sake kula shi. Dama ai dan ya ga idan ya miki abu kina kula shi ne shi yasa ma ya samu damar wulaƙanta ki. Shikenan, daga yau ma baran kuma biye masa ba. Amma daina kula ka, duk abin da zaka yi kai aikin banza kai. Kwamfutan da ta ɗauko saboda ba ta son fita ya sa ta kunna ta ɓangaren fim da take downloading ta shiga. Nan ta yi playing wani Korea film mai suna Boys Over Flower a turance. Cikin lokaci kaɗan tuni ta manta da abin da ya faru, nan ta ɗora daga inda ta tsaya a al'amuranta. Tun daga ranar ko sun haɗu da shi harara ce take raba su, kuma duk abin da zai mata ba ta taɓa kula shi. Hasali ma ta ɗaga da ta ga ya zo take barin gurin, kuma ko mai nacinsa na ganin su Ummi a gun ba ta kula shi, haka zai haƙura ya ƙyale ta. Kusan sati guda kenan da lalata mata waya. Tana kwance a ɗaki tana jin waƙoƙi aka turo ƙofar ɗakin. Sam bata san an shigo ba, sai dai ta ji an taɓa ta. Waiwayowa ta ga waye take, ta ga waye. Take idanunta suka sauka kan Fadila. Murmushi ta sake ta yi, saurin miƙewa ta yi, tana zaune tana cire abin sauraron sauti da ke maƙale a kunnenta. Fuskar ta cike da mamaki ta hure mata ido ta tana faɗin, ya dai kin ji mamakin ganina ne? Kai ta girgiza mata, to ki daina mamaki ko Hajiya, menene to na mamakin? Saboda ban san zaki zo ba na to ta ina zaki sani bayan kin kama waya kin kashe sama da sati ana neman ki amma an rasa? Ranta ne ya ɓaci tuna mata da yanda aka yi ta rasa wayan. Ke dai kawai mu bar zancen wayar nan, ni wallahi ma ko son tunawa bana yanda aka yi na rasa ta. Kika rasa kuma kamar yaya? Sai lokacin ta fahimci abun da ta faɗa, da sauri ta furta, kai baki fahimta ba ne fa, ba fa haka nake nufi ba, kawai dai na kashe ta ne na ajiye ko. Da sauri ta bata amsa faɗin, ƙwarai ko haka nake nufi. Allah sarki, wai ko so kike na yarda da hakan? To wallahi ko rantsuwa zaki min baran yarda ba, saboda kin riga da kin faɗa abin da ya faru tun farko. Amma ko da yake na san kawai dan dai baki yarda da ni ba ne ko kuma ba mu jima tare ba ne yasa kika kasa faɗa. Ban sani ba, amma ki haƙuri dan na dame ki. Kanta ta bai tana girgiza kai, ko kaɗan baki fahimce ni ba, wallahi ba abin da ya faru a cikin abubuwan da suka faru. Hasali ma kallon ƴar uwa nake miki wacce zan iya bayyana damuwata, saboda bani da wani makusanci a bayan mahaifiyata face ke. Dogon numfashi Fadila ta saki sannan ta ai kuwa in dai haka ne to abin da ya faɗa to tabbas ba za ki sanar min da abin da ya faru da wayanki ba. Dan Allah ki haƙuri, wallahi ba na ki faɗa miki ba ne dan wani dalili, sai dan na haka ne kawai dan ba na son abun ya shafe ki kima. Da mamaki Fadila ta kalle ta tana faɗin, wani abu ne ya faru da har zai shafe ni? Da Allah ki sani. Ke kwantar da hankali, babu wani abu da ya faru, kawai ranar ne muna waya a time ɗin na shiga kicin wayan ya suɓuce daga hannuna ya faɗa cikin ruwan zafi. To fa shine raina ya ɓaci na ni ko tsayawa ban bai na ni ko tsayawa ban ba na yi tafiya na bar ta nan. Kin ji fa abin da ya faru, ni kuma ban faɗa wa kowa ba ma saboda raina ya ɓaci da abu. Da yara ce sosai tana faɗin, kai amma kina da abun dare, wallahi yanzu akan wannan kike cewa ni ma zai shafe ni. Oho miki, au haka ma zaki ce, shikenan bari tafi da baki mara ba. Saurin tashi ta fice a guje, ta biye ta tana kiranta amma bata tsaya ba har suka fito harabar. Da Allah ki haƙuri ki dawo. Tuni ta faɗa mota tana faɗin, zan dawo amma ba yanzu ba, sai wani lokaci. Dama a hanya muke nace sai ya biyo da ni na ga ko lafiya ba na ganki, amma tunda na ganki hankali na ya kwanta yanzu, bai sai mun sake haɗuwa. Ficewa suka yi daga gidan, a hankali ta sauke ajiyar zuciya sannan ta juya ta koma ciki. Idanunta suka sauka a kansa, da sauri ta shige wata ba tare da ta bi ta kansa ba. Binta ya da kallo ya taɓe baki haɗe da ficewa daga gidan gaba ɗaya. Ɗaki ta shige abunta tana jin haushin tafiyar Fadila. Haka rayuwar ta cigaba da garawa. Kimanin kwanaki 3 da zuwan Fadila. Unaisa tana kwance a falo idanunta a kulle, TV a kunne. Tunda ta kunna kallo san hankalinta baya kai. Sallama aka yi aka shigo ba tare da ta ɗago ba ta buɗe idonta ta amsa, sai da ta zauna kusa da ta dafa ta furta, Hajiya hala dai baki san waye zo ba. A zabure ta miƙe tana kallon tana murmushi, wannan tsoratar fa ta menene kuma? Ke shiru da Allah, kin san ko ban san da zuwan ki ba. Da zaki shigo maƙala murya fa kika yi, shi yasa na tsorata da na ji an taɓa. Ke wallahi Hajiya baki da dama, wannan fa ke ce.
Ta faɗa tana ɗaga mata na dama ta yi mata sigina. To ba ga irin abun naki ba, kin cika zolaya da ban dariya wallahi. Tebul ɗin da ke gabanta ta ƙara ta fara ajiye mata kayan kwalama. Kin san me ya kawo ni kuwa? Kallon ta ɗan tana mamaki, menene ya kawo ki kuma? Ina zumunci kika zo? Eh to. Da mamaki take kallon ta. Eh haka ne, amma bayan shi akwai wata ƙasa a ƙasa. Ko da yake ma dai bari in yi shiru sai zan tafi zan faɗa. Ke da Allah kawai ki faɗa min yanzu tunda kin yi. Zan faɗa miki mana, amma sai ki kwantar da hankali. To shikenan, faɗa min. To kai wannan gaggawa ne mai kike yi? Ai na ce zan faɗa ko ɗaura fuska tana hararta tun da ba ki faɗa ba ki daina ja min rai. Malama dama fa yaya ne ya ce yana gaishe ki, ya yi missing naki kwana biyun nan da bai ji ki ba. Au na manta wallahi, ya ce idan na zo na kira shi fa. Wani kyataccen murmushi ta saki tana lumshe ido. Allah sarki, ni kaina wallahi kamar na shekara ina jinya haka nake ji na wallahi. Ni ma na yi missing nashi. Kallon ta tsaya tana buɗe ido. Sannu love girl, da Allah baki ji kunya ba da kika faɗa min haka. Idon ta buɗe tana kallon ta hankali ta ɗan yatsa fuska ta. Menene to ba daidai ba a cikin magana ta, ko kuwa na yi ƙarya ne? A'a ni kan ban ce ba, wace ni na ce kin yi ƙarya? Dariya ta saki wacce ke nuna tana jin daɗin yanayin hiransu. Suka ci gaba da wanda mafi yawanci duk akan abun da ya shafi alaƙar su da yayan nata ne. Ta jima sosai a gidan kafin ta mata sallama ta tafi. Kai wallahi har bana son ki tafi, kin ga yau gidan duk ba sa nan. Na tsani a bar ni haka. Eh fa kam kya ce haka mana bayan ke ko ce min zaki zama baki ba, ni kuma gani na yi zuwa na biyu. Kai ke wallahi kin cika surutu, duka ma yaushe kika zo ɗin da zaki fara ƙorafin ban taɓa zuwa ba. Ai dai zan zo ko idan kin kwantar da hankali. To shikenan bari in shiru. Jan bakin ta ta tsuke dariya Unaisa ta saki tana faɗin kai mutum nan kin cika daru wallahi. Dama mana ai haka zaki ce bayan ke kika buƙaci na yi shiru. Sannan kuma ki wani zo kina cewa ni na yi surutu, ni na cika surutu. Ni kin gama tafiya ta sai wani lokacin kuma yanzu dan Allah da gaske tafiya zaki bara ki jira su Ummi su dawo ba. Allah tafiya zan yi, mom ta ce kar na kai magariba, kin ga kuwa gara na tsere tun yanzu idan ba so kike kuma a hana ni dawowa ba nan gaba. Eh to haka ne kam, mu je na raka ki ko kan mom ta hana ki zuwa. Har ta miƙe ta tuna da saƙon yayanta, saurin da kare ita ta yi tana faɗa dan tsaya Hajiya. Dakatawa tana kallon ta a hankali ta zaro abu cikin jakarta tana faɗin gashi nan in ji yayana ya ce na kawo miki, sannan kuma ya ce ki haƙuri da duk abin da zaki gani. Na gode bai kuma ya ce bai amince ba sai bayan na bar gidan nan, kin fahimta? Bai amince ki buɗe ba. Haba da Allah, menene to zai wani bawa kansa wahala ya wani min aiki haka kawai? Ni dai gaskiya baran karɓa ba, ki mayar masa da abinsa. Na mayar kuma? Kin san ko abin da bakin ke faɗa? Cewa fa kika yi na mayar masa, shin ke kika tambaye shi ko kuwa ra'ayin kansa ne ya sa ya aiko miki da shi a matsayin kyauta? Kin ga fa ba roƙonsa kika yi ba, bare ki ce mutunci zai ba. Malama bari ki ji, na tabbata daga ke har yayana kuna son junan ku sosai yanzu, saboda haka dan yayi min kyauta bai laifi ba ne. Dama ai tukuicin ƙauna aka ce shine kyauta ko? Ina tunanin na faɗa a daidai. Dan Allah ki karɓi wannan a matsayin kyauta ta farko daga gare shi. Kar ki bari shaiɗan yayi nasara a kanki. Dalili kuwa shine babu mai maida alkhairi sai shaiɗan. Please dan Allah kar ki sa ni na koma da shi, kin ji? Dan Allah. Shiru tai tana kallon ta yanda Fadil ta ce mata kamar idan ta ce sai ta koma da shi za ta yi kuka. Dan murmushi ƙarfi hali ta mata sannan ta ɗan lumshe ido tana faɗin shikenan Fadil, na amince, na amince, amma dai gaskiya ban so kika sani gaba da roƙon sai na amsa ba. Kawai dai dan kin takura ni zan amsa, amma ba don wai na so ba hakan ba har cikin raina ba. Ki ce masa ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, na gode, kuma ni ki gaishe min da mom da Abu. Insha Allah zan zo wata rana takanas dan gaishe su. Haba ko ke fa mutiyata, ai wallahi da kin sa ni dole sai na mayar idan ba sai na faɗa Abu ba. Hararan wasa ta cilla mata. Eh saboda bakin ki bai da ki ba. Yo dama ta ina zai samu ki tunda bai zama ƙofa ba. Ƙofa ce mana tunda abinci na wucewa ta cikin sa. Dariya duka suka yi sannan Fadila ta katse musu zancen ta hanyar sake wa Unaisa sallama. Rakiya ta yi mata har bakin motar su da direba ya kawo ta, sannan suka juya suka ɗauki hanya. Sai da Unaisa ta ga fitar su a gidan sannan ta daina musu ɗaga musu hannu. A hankali ta juya ta koma cikin falon tana jin kewar tafiyan da Fadila ta yi. Jakan da Fadila ta kawo mata ta tsaya tana kallo, haka kawai take jin babu daɗi saboda har ranta ba ta so karɓan wannan kyauta ba. Amma ya za ta yi ta riga ta amsa, dole kuma ta yarda ba yadda za ta yi. Ɗauka ta ta zaro madaidaicin kwanon da ke rufe an ɗaure shi da wani zare mai kyawatarwa. Murmushi ta ɗan yi kafin ta ware ɗaurin murfin saman ta ɗauke da ta kuma yin arba da wani madaidaicin kwalin, shi ma yanayin adonsa kamar na saman, daga gefensa kuma fulawa ne ja, sai ƴar takarda da take naɗe. Sai takarda take naɗe, ƙamshi sai fita yake a jikin furen.
Da takardar a hankali ta ɗauka shi tana sunzuna. Takardar kuma na riƙe a hannunta, soma karanta ta a hankali tana nazartar ta. Ga abin da takardar ta ce. I know how ni ba kun san turancin nan. Okay, please forgive me your love me ina matuƙar, I know, ina matuƙar ƙaunar ki. Ina matuƙar ƙaunar ki. Son ki ya zama min wani giɓi a rayuwana. Kwana biyun nan da ban ganki ba, na yi matuƙar kewarki. Dan Allah ki amsa min. Please ki amsa min, forgiving me your love, ki amsa min soyayya ta gare ki. Maimaita karanta ta a hankali kuma murmushi yayi a tsakanin murmushi ta a tsakanin leɓɓanta. Sake saurin ɗaukan kwalin ciki ta ci ƙoƙarin buɗewa. Ido ta zare bayan ta kammala buɗe shi, fuskar ta ɗauke da farin ciki da mamakin ganin abin da ke ciki. To mu ma dai bar mu je mu ga mene a ciki.